Bayan da muka saurari huɗuba a cikin harshen Larabci, ga ma'anoninta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Huɗubar mu ta yau tana magana ne akan falalar ilimi, musamman ilimi na shari'a. Sannan kuma za ta karantar da mu cewa hatta ilimi na sana'a ko ilimi na zamani, in dai an yi shi don neman yarda Allah, to shi ma yana da falala a addinin Musulunci. Ya ku uwa musulmai, huɗuba ta fara da gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da kuma salati ga fiyayyen halitta, manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu daga nan har zuwa tashin duniya. Bayan haka, ya ku uwa musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu zama masu tsoron Allah. Sannan mu yi ƙoƙari mu nemi sanin hukunce-hukunce na shari'a ta hanyar neman ilimi mai amfani, domin shi ilimi haske ne kuma shari'a ne. Zama ba ilimi ko jahilci, shi kuma duhu ne kuma ɓata ne. Ya ku bayan Allah, Allah mai girma da ɗaukaka ya yabi ilimi a cikin littafinsa Alƙur'ani, ya kuma yabi ma'abota ilimi. Allah ya kwaɗaitar da bayinsa zuwa ga neman ilimi da yin guziri da ilimi. Haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kwaɗaitar da bayin Allah akan neman ilimi da kuma matsayin ilimi a addinin Musulunci. Neman ilimi yana daga cikin mafi falala ayyuka na ƙwarai wanda mutum zai iya yi. Yana daga cikin ayyuka masu falala, yana daga cikin ibadu masu nauyi a Musulunci. Babu ko shakka, ya ku uwa musulmai, neman ilimi yana daga cikin ayyuka mafi falala a addinin Musulunci. Ba wai nan ba kawai, malamai suna cewa matsayin neman ilimi matsayin jihadi yake don ɗaukaka addinin Allah, musamman a irin wannan lokaci wanda muke rayuwa, wanda kullum bid'o'i sabbi ƙara bayyana suke, munanan aƙidu kullum ƙara shigo mana suke, ta yadda idan mutum bai da ilimi na addini ba zai iya gane wannan abin da ya fito bid'a ba ne, ba zai iya gane wannan aƙida ce wadda za ta cutar da imaninsa. Sai da ilimi ne mutum zai iya ba kansa kariya. A irin wannan lokaci wanda jahilai suka hau matsayi na ilimi, suna yaɗa maganganu da sunan addini, suna yaɗa fatawoyi ta hanyar kafafen sadarwa na zamani, idan mutum bai da ilimi wanda zai iya bambance abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba, to sai ya zamanto an ribace shi. Wannan ne ya sanya a wannan zamanin za mu ga yawan jayayya da kace na ce da sunan addini a kafafen yaɗa sadarwa na zamani, saboda waɗanda ba su da ilimi sun kutso sun shiga cikin al'amura na ilimi. Ya ku bayan Allah, mai ilimi da wanda baya da ilimi ba sa taɓa zama daidai. Kamar yadda ka san mai rai da matacce ba daidai suke ba, kamar yadda ka san mai ji da wanda baya ji ba daidai suke ba, kamar yadda ka san mai gani da wanda bai gani ba daidai suke ba, haka mai ilimi da wanda bai da ilimi ba daidai suke ba, tun daga nan duniya har a wurin Allah. Ilimi haske ne wanda yake shiryar da mutum zuwa ga tafarki na ƙwarai. Ilimi haske ne wanda zai haskaka mashi ya gane abin da Allah yake so, ya gane abin da Allah baya so. Ilimi haske ne wanda yake fitar da mutum daga cikin duhun jahilci, yake fitar da mutum daga cikin duhun shirka, yake fitar da mutum daga cikin duhun saɓon Allah da fasikanci. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Kace yanzu mai ilimi wanda yake masani zai yi daidai da wanda bai sani ba? Allah ya ce amma kaɗai masu wa'azantuwa su ne ma'abota hankula. Da ilimi ne, ya ku yan uwa musulmai, Allah yake ɗaga ɗan adam a nan duniya, Allah kuma ya ɗaga shi a gobe kiyama. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mai girma da ɗaukaka yana ɗaga waɗannan waɗanda suka yi imani daga cikinku, ya ɗaga darajarsu. Sai Allah ya ce walladhina utul ilma. Haka nan Allah yana ɗaga darajar waɗanda aka baiwa ilimi. Allah yana ɗaga darajojinsu a nan duniya, haka a gobe kiyama Allah ya ɗaga darajojinsu. Duk wanda yake so Allah ya ɗaga darajar shi a nan duniya da gobe kiyama, to hanyar da ake bi a samu wannan daraja shine ta hanyar neman ilimi. Ya ku bayan Allah, neman ilimi yana da falala mai tarin yawa wanda suka zo a littafin Allah, suka zo a hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga ciki, falala ta farko, ilimi gado ne na annabawa. Duk wanda ya zama mai ilimi to ya samu wani kaso daga cikin gadon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce al-ulama'u warasatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa. Ta ya aka yi malamai suka zama magada annabawa? Sai manzon Allah ce domin su annabawa ba su bar kuɗi ba, ba su bar dukiya ba, ba su bar gidaje ba, ba su bar gonakai ba. Abinda suka bari shine ilimi. Don haka duk wanda ya tashi ya nemi ilimi, manzon Allah ce hakika wannan ya samu wani kaso mai tsoka daga cikin abin da annabawa suka bari. Duk wanda yake son ya zama magajin annabi, ya zama wanda ya ci gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ilimi ne ake cin gadon annabi. Wannan kadai ya isa ya nuna maka falalar ilimi, cewa kai yanzu ka samu wani kaso a gadon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari. Falala ta biyu ta ilimi shine shi ilimi yana wanzuwa, amma dukiya da mulki da 'ya'ya da wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya duk karewa suke. Idan mutum yana da dukiya, za a iya wayuwa gari wannan dukiyar babu ita. Mai kuɗi nawa aka yi da wanda yanzu babu kuɗin, kuɗin sun ƙare. Idan mutum yana da mulki, mulkin nan zai iya barin shi. Da mai mulki ne, amma yanzu babu mulkin, ya bari. Haka idan mutum yana takama da yawan 'ya'ya ne, su ma suna gushewa, ya zamanto yanzu ba 'ya'yan tare da shi. Amma shi ilimi, in dai mutum ya neme shi ya same shi, to yana nan baya tafiya ya bar shi. Da haka za mu ji an shiga gidan wancan an ɗauki kuɗi, an shiga gidan wancan an ɗauki dabbobi, an yi mai sata, an sace komai, a ce daga shi sai kayan jikinsa. Amma duk satar wannan ɓarawon da ƙwarewar shi a iya sata, bai iya sace ilimin da Allah ta'ala ya bashi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka falalar ilimi. Sannan ilimi shine yake wanzar da ɗan adam ko da bayan ya mutu, ya zama kamar yana da rai. Shi ya sanya masu hikima suke cewa shi mai ilimi kamar rayayye ne, wanda baya da ilimi kamar matacce ne. Akwai malamai wanda yau sun yi shekara 1000 da mutuwa, 1000 da barin duniya, amma har yau sunayensu ana faɗar shi kamar ka ce suna da rai. Ana karanta rubuce-rubucensu, ana karanta fatawoyinsu, ana karanta abin da suka yada na ilimi, kamar ka ce suna nan da rai. Wannan manyan malamai wanda suka shekara 1000 da mutuwa, ai sun yi zamani ɗaya da masu kuɗi, sun yi zamani ɗaya da masu mulki. Yau ba a labarin masu kuɗin, Ba a labarin masu mulkin, suwa ake labari? Wannan ma'abota ilimin, saboda falalar ilimi yana wanzar da ɗan adam a bayan ƙasa. Yana daga cikin falalar ilimi ta uku, idan mutum ya zama mai ilimi, to yana cikin wanda suka yi shaida akan cewa Allah mai girma da ɗaukaka shi kaɗai ne abin bauta. Allah ya ce, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Allah ya yi shaida da kansa cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida. Dan a nuna darajar masu ilimi, sai Allah ya ce wa ulul ilmi, haka ma ma'abota ilimi su ma sun yi shaida. Ku duba yadda Allah ya jera sunansa, ya kawo sunan mala'iku, sai aka kawo sunan masu ilimi. Ba a ce masu mulki ba, ba a ce masu dukiya ba, ba a ce masu yawan 'ya'ya ba, ulul ilmi Allah ya ce, ma'abota ilimi. Wannan ma yana nuna falalar ilimi. Yana daga cikin falalar ilimi, masu ilimi sun shiga cikin waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a yi maɗa'a. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi manzon Allah ɗa'a. Sai Allah ya ce wa ulul amri, da kuma ma'abota al'amuranku. Su waye ma'abota al'amuranku? Malamai suna ciki, masu ilimi suna ciki, masu mulki, sarakuna da gwamnoni su ne ulul amri kashi na farko, su ne masu lura da al'amuran duniyarku. Amma idan an zo wurin addini kuma, wannan kuma al'amari ne na malamai, su ne ulul amri a wannan wurin. Ya ku bayan Allah, wannan ilimi da muke ta magana a kansa, to muna nufin ilimi na shari'a. Shine ilimin abin da Allah ya sabkar ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, da bayanan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi na shari'a, shine ilimi na shari'a, ilimin alƙur'ani, ilimin tafsirin alƙur'ani, ilimin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimin fiqhu da sauran ilmomi wanda da su ne ake sanin Allah har a iya bauta mashi. Yau baka iya yin sallah sai da ilimi, alwala wannan baka iya yi sai da ilimi, baka iya karanta alƙur'ani sai ka koya, zikiri wannan baka iya yi sai da ilimi. Ba wata ibada wadda zaka iya yi ta zama mai kyau, ta zama wadda Allah ya gamsu da ita ya karɓa, sai ka gina wannan ibadar akan ilimi. Wanda duk yayi sallah ba ilimi, Allah bai so. Wanda yayi alwala ba ilimi, alwallar ba ce ba. Ashe kaga wannan yana nuna maka lalle ya zama wajibi ka tashi ka nemi ilimi, ka san yadda zaka bauta ma Allah mai girma da ɗaukaka. Babban malami a Sheikh Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ya ce ilimi na shari'a a littafinsa Kitabul Ilm, yake cewa shi ilimi wanda aka yabi mai shi, wanda hadisai da ayoyi na Alƙur'ani suka zo suka yabi mai irin wannan ilimin, suka yi maganar ilimi, ya ce to abin da ake nufi da wannan ilimin shine ilimi na shari'a, ilimi na addini shi ake nufi, in ji Usaimin. Sai ce amma mu sani wannan kuma bai nuna cewa sauran ilmomi ba su da amfani, kamar ilmomi na sana'a, ilimin boko, ilimin English ko mathematics ko sciences. Wannan bai nuna cewa su kuma musulunci bai san da su ba, bai nuna cewa musulunci yana nuna ba su da amfani. A'a, sai dai Usaimin ya ce sai dai su ku sani kaifi biyu ne. Shi ilimi na addini in dai ka yi shi don Allah, to kaifi ɗaya ne, alheri ne gaba ɗayansa.
Amma ilimin boko shi kaifi biyu ke gare shi. Idan ya zamanto ka yi shi domin Allah, ka yi shi don ka tare ma al'ummarka lalurori na rashin wannan ilimin, ka yi shi don ka taimaki al'ummarka, to ya ce shi ma a wannan lokacin abu ne mai kyau, zai ma iya shiga cikin wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Zai iya zama makami wanda zai taimaka ma addinin Allah, domin kafirai da shi suke takama. In ya zamanto mu ma musulmai ba mu da irin wannan ilimin, sai ya zamanto an bar mu a baya. Amma suna da shi, muna da shi, to sai a goga. Shi ya sanya kuke kallo yau a ƙasar nan ana neman a bar mu a baya, saboda mun yi rauni a wajen ilimi na zamani. Da haka duka biyun nan suna da muhimmanci, amma ko shakka babu wancan ilimi na addini ya ɗara shi muhimmanci akan wannan. Abinda muke cewa, ya ku ƴan uwa musulmai, wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi. Kar ka zauna baka neman ilimi. Irin wannan zaman asara ke cikinsa. Allah ya taimake mu a wannan zamanin, hanyoyin neman ilimi suna da sauƙi. Da sai an yi doguwar tafiya ake samo ilimi. Yanzu Allah ya sauwaƙe mana. A inda kake za ka iya samun malamai masu ilimi wanda za su karantar da kai ilimi na addini, ka amfana, ka ƙaru. Me zai sanya ba za ka iya kusantar waɗannan malamai don ka zamanto kai ma kana gina kanka da ilimi? A wannan zamanin ana yin karatuttuka a masallatai. Me ya sanya ba za ka iya zuwa ba ka zauna ka ji wannan karatun? Ilimi ne ake badawa, ƙari akan wancan kusanci zuwa ga malami da kake yi. Ya ku yan uwa musulmai, wallahi kar mu yadda mu zauna rayuwa ba ma yin wani abu na ilimi a rayuwarmu. Asara ke cikin wannan. Kai fidda ma kanka lokaci, minti 30, minti 40, awa ɗaya duk rana wanda za ka je gaban wani malami ya karantar da kai addini. Wannan shi ne abin da wannan huɗuba take cewa a taƙaice. Musamman 'yan uwanmu matasa. Matasa, ku ne mustaqbal na wannan al'umma, ku ne future na wannan al'ummar, domin ku ne wanda za ku maye ma wanda suke saman ku yanzu. Wata rana ku ne sarakuna, ku ne gwamnoni, ku ne 'yan majalisa, ku ne malamai, ku ne limamai, ko an ƙi ko an so. Domin waɗanda ke saman ku wucewa suke, ko kuma tasowa kuke. Yaya rayuwa za ta kasance idan irin waɗannan lokuta suka riske ku, alhalin ku kuma ba ku da ilimi na addininku? Shi ya sanya muke fama da matsala yanzu, sai ga mutum ya samu kujera babba wanda zai taimaki addini, amma saboda bai san addinin ba, maimakon ya taimaki addinin, wani lokaci sai ga ya dawo yana faɗa da addinin, bai sani ba ne. To irin wannan rayuwar ita ce muke jan hankalin matasa, kar su yadda su irin wannan rayuwar. Ka zama mai wayewa, ka san addininka, ka san duniyarka. Wala shine ci gaba. Duk yadda za ka tara ilimin boko, in za ka kai professor, amma ba ka iya kawo Fatiha da tafsirinta a wajen musulunci, kai jahili. Ko professor ne kai, amma baka san komai a addininka ba, ba wayewa ba ce ba, an ci baya, ba haka ya kamata ba. E, kai professor ne, sannan kuma addinin ma ka san shi. To wannan shine rayuwar da muke so matasa su. Da haka muna jawo hankalin 'yan uwanmu matasa mu mai da hankali sosai wajen abin da ya shafi neman ilimi. Mu yi da gaske, ilimi na addini, ilimi na zamani. Ka je ka yi digiri, in ka gama digiri ka yi digiri na biyu, har ka je ka yi na uku. Amma kana tafiya, kana kuma tafiya da iliminka na addini. In ka je boko, za ka zo kuma ka zauna a karanta ma Bulugul Maram, a karanta maka Riyadus Salihin, a karanta ma Izziya, a karanta ma Risala. Kana digiri za ka iya karanta Risala, kana digiri ka san Izziya, kana masters ka san Sahihu fiqh sunna. To wannan shine abin da ake so matasa su kasance, su tafi da addinin su, su tafi kuma da zamanin su. Muna ma 'yan uwa matasa wannan nasiha. A ƙarƙashin wannan ne akwai makaranta wadda za a buɗa ta matasa. To da Allah muna kira ga matasa ga baki ɗaya su isar da wannan saƙon zuwa ga 'yan uwansu matasa ma wanda ba sa a nan, cewa ga abin da ake ƙoƙarin a yi don a tallafa ma rayuwarsu. Su nemi bayanai na wannan makarantar da yadda za a shiga, su yi ƙoƙari su shiga. Kuma wani abin sha'awa da burgewa shine a tsarin makarantai za a koya addini, za ma a koya boko ɗin. Duka biyu za a haɗa don a ba ilmomin guda biyu muhimmanci. A zo a shiga a rijista kuma a mai da hankali a sami ilimin nan, zai mana amfani a nan duniya, sannan za mu ga amfaninsa a gobe kiyama. Da fatan za a ji wannan kiran kuma a ba da cikakken haɗin kai da goyon baya. Iyaye kuma, musamman iyayen matasan, a shajja'a su, a ba su ƙwarin gwiwa, a taimaka mana a isar da wannan saƙo zuwa gare su don ya zamanto an samu ɗalibai haziƙai wanda za su yi karatu a wurin, kuma insha Allah ta'ala wannan zai taimaki al'umma gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu wannan tsari albarka, ya taimaka mu waɗanda suka kawo tsarin. Allah ta'ala ya sanya a samu kyakkyawan nasara wadda ake fatan a samu daga tsarin. Allah ta'ala ya taimaka. Wannan shine ƙarshen huɗuba, da fatan Allah madaukin sarki ya amfanar da mu abin da muka saurara a cikinta. Ba za mu gushe ba muna addu'a ta roƙon zaman lafiya ga jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu da dukkan jihohi na musulmai da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ka amintar da mu a duk inda muke, ka amintar da musulmi a duk inda suke. Allah ka janye wannan kashe-kashe da zubar jini da satar mutane da sauran ayyuka na ta'addanci a cikin mu. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka yalwata mana, ka azurta mu ya Ubangiji, kai ne mai yalwatawa, kai ne mai azurtawa. Sannan muna ƙara yin addu'a Allah maɗaukin sarki ya yaye mana wannan hali na ƙuncin rayuwa da muke ciki. Allah ya azurta mu, ya yalwata mana. Allah ya saukan mana da farashi, ya yalwata mu, ya azurta mu. Allah mai iko ne akan haka. Sannan muna addu'a ta uku, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya sanya mu damunan mu albarka, ya ba mu ruwa masu albarka daidai ƙarfin gidajenmu da gonakai. Allah kuma ya sa mu amfanin gonan mu albarka. Allah ya sanya wannan damuna ta zama sanadiyar samun sauƙi a abincin da al'umma suke amfani da shi. Allah mai iko ne akan haka. Sai dai har haka akwai wani abu mai haɗari wanda idan mutane ba su tashi tsaye a kansa ba, hukuma ma bata kula ba, to zai cutar da wannan al'umma. Kun ga yanzu muna gab da kaka, nan da 'yan watanni muna sa ran mutane za su girba amfanin gonansu, wake, masara, dawa da sauransu. Wanda a yadda aka saba gani idan irin wannan lokaci ya zo abinci yakan yi ƙasa, sai al'umma ta samu sauƙi saboda abinci ya wadata. Alhamdulillah, alamu suna nuna cewa damunanmu Allah ya sa mata albarka, domin yanzu an fara samun sabon abinci ya fara shigowa kasuwanni. To amma akwai waɗansu mutane masu mugun nufi akan wannan al'umma, wanda ba sa nufin wannan al'umma da alkhairi, ba sa nufin wannan al'umma ta samu sauƙi. Sun tanadi manyan kuɗi da nufin cewa da zarar abincin nan ya zo za su dinga bi kasuwanninmu suna wawashe wannan abincin. Sai ya zamanto ana kaka amma ba abincin a kasuwanninmu. Da zarar an sami irin wannan yanayin abincin ya yi ƙaranci, sai ya ga abincin kuma ya ɗaga, bai yi tsada, sai ya ga bai yi arhar da ake sa ran za a samu ba. Saboda rashin imani, waɗannan mutanen yanzu kafin ma abincin ya zo kasuwa har gonaki suke bi. Sai a zo gona a yi ciniki, mai gonar ya sayar, hatsin yana nan ba a ma kai ga girbe shi ba, a ba shi kuɗi, Shikenan yanzu idan lokacin girbi yayi, su za zo su girbe, shikenan su kwashe abincin. An yi hira da wani mutum, ake cewa ya san mutumin da ya fiddo kuɗi naira miliyan 100 a sai mai irin wannan hatsin. To kun ga wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Don haka muna kira ga hukumomi su sa ido akan irin waɗannan miyagun mutane wanda suke zuwa da nufin su kwashe abinci su sai su ɓoye a manyan sto-sto nasu, sai abinci ya yi muguwar tsada sannan su fito sayar a haka don su samu ƙazamar riba. Wannan haramun ne a musulunci, kuma wajibi ne hukuma ta kare mutuncin wannan al'ummar. Masu irin wannan mummunan aikin, lalle a ɗauki mataki na dakatar da su da kuma janye su daga cikin kasuwanninmu. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan addu'ar mu ta ƙarshe, akwai can makon da ya wuce, kamar mako ɗaya ko wani abu kamar haka nan, akwai ɗan uwa Malam Adamu Police wanda muke sallah da shi nan, an ba mu labarin mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. To mu ƙara sanya ta cikin addu'a, Allah ya jiƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya kai haske a kabarinta, ayyukanta na daidai Allah ta'ala ya karɓa ya ɗora akan mizaninta, kurakuranta kuma Allah ya mata afuwa ya yafe mata. Aka sauran mamata wanda muka ji labari da wanda ba mu ji labari ba, dukka Allah ta'ala ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. Akwai jikan Malam Kabir ma, ita ma mu sanya ta cikin addu'a, Allah ta'ala ya ji kanta ya gafarta mata, ya mayar ma iyayenta mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah mai iko ne akan haka. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka san su, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar kuma Allah ya ƙara musu lafiya, ka ba su ikon amfani da ita wajen yi maka da'a. Allah ka tausaya ma wannan al'umma, ka yaye mana hali na kunci da muke ciki, ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan abu na ƙarshe, a kun san an yi zanga-zanga wanda sanadiyar wannan zanga-zangar a jihar Katsina kusan ƙananan hukumomi 34, a 36 ne ko 34, cikin dai ƙananan hukumomi guda ɗaya Dutsen Ma ita aka sa ma hana fita kusan na awa 24, duk da su ma yanzu an sassafta. Saura kuma aka ce ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Alamu suna nuna cewa fargabar da ake ita na tsoron tashin hankali ko wani abu kamar haka nan babu ita yanzu, alhamdulillah an samu zaman lafiya. A ƙarƙashin wannan ne muke son mai kira ga mai girma acting governor na jihar Katsina, Malam Faruk Jobe. Kafin kiran muna masa gaisuwa, akwai ɗan uwansa wanda ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mashi, Allah ya yafe mashi. Sannan muna kira a gare shi ya dubi wannan doka don girman Allah. Al'umma tana cikin takura da wannan dokar. Kaso mai yawa na al'umman mu cikin dare suke neman abinci. Idan ka maida su gida ƙarfe 7, to ko shakka babu da yawa za su takura, kuma da yawa cikin al'umman mu tana yin asara. Mai girma aktin gwamna, muna kira don Allah a kalli wannan doka, inda hali a cire ta gabaki ɗaya, saboda an samu zaman lafiya a iya fahimtar mu. Idan kuma hakan ba zai samu ba, to ko da sassafta ta ne a yi ta kai ƙarfe 10 ko 11, to muna fatan a duba wannan. Wannan kuma koke ne na al'umma da yawa, al'umma tana da irin wannan kuka, tana da wannan buƙata. Allah ta'ala ya baka yin abin da yake daidai. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.